Saboda nan. Saki jikinka, saki abubuwa.
To sai a taimaka min da amshi. Amshin wannan waƙar shine bin annabi ne kawai shiriya. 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 Zan fara ne da sunanka Allah, burina ka ban kariya. Domin kai ne kaɗai talkake kare bayin ka baki ɗaya. Roƙon da muke ta'ala ka samu akan hanya madaidaiciya. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga annabin shiriya. Da alayensa ya Allah da sahabbai duka baki ɗaya. Manzon Allah ta'ala ya zaɓa ya aiko shi da shiriya. Ya yi marwahayi na ƙur'ani da hadisi duka baki ɗaya. In dai ka ɗauki ƙur'ani babu hadisi ka yi ɗirkaniya. Domin ƙur'ani yana tafiya da hadis tamkar tuwo da miya. Shi tsuntsu fiffikensa nawa ai bai tashi da ƙwaya ɗaya. Ahalin sunna ku ɗau haƙuri dan shi ne nasarar tafiya. Na rantse mu muke nasara haka kadda ta samu mu yi fariya. Samu kadda mu ruɗuwai da yawan muta'ala ne abun godiya. Yau sunna ce take nasara duk inda ka je a duk duniya. A ganin haka ne ya sa maƙiyanmu suke yaƙar mu baki ɗaya. Domin da su suke nasara da yanzu suna ta yin dariya. Magabata wasu kan sunna suka sha ɗauri da bulaliya. Su Imam Ahmad akan sunna suka sha duka da bulaliya. Wasu an ɗaure su kan sunna kamar Ahmad ɗan Taimiyya. Shi ya mutu ma cikin kurkuku laifinsa kawai faɗin gaskiya. A kashe mana malamai da ake na ƙara mana ma'aniya. Allah ka ji kansa Sheikh Ja'far Mahmud. A da gwarzo masanin sunna Sheikh Albanin. Allah ka ji kan Imam Ikra datti da uba cikin tafiya. Ya Allah samu bar duniya ana kuka muna dariya.
Rabia, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi ba da lada. Muna addu'a ta musamman da kuma roƙon ‘yan uwa su taimaka da addu'a. Idan kun lura a wannan sanarwa da aka yi ta lakca da za a gabatar, akwai ababanmu malaminmu Sheikh Abdul Wahab Abdallah Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Za ku ga bai samu halartar zuwa ba, baya jin daɗi, Kuma ya yi tafiya, alhamdulillah, amma muna yi wa mutane albishir, malam ya samu sauƙi kuma yana kan hanyar dawowa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya warkar da mu gaba ɗaya. Abu na ƙarshe, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu mika abun magana ga ɗan uwa Professor Muhammad Muslim Ibrahim, wanda shine zai rufe kuma zai yi taliki a maimakon Sheikh Abdulwahab Abdallah, da kuma communique da zai karanta dangane da wannan lakcoci da aka gabatar gabaki ɗaya insha Allah ta'ala. Sannan kuma sai mu rufe da addu'a, sai kuma a tashi da ikon Allah ta'ala. Prof, muna maka fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ai wannan fa da zai rufe ko kuma ko ka da wannan abin kai haƙuri. Ai ka zauna, zauna malam. Ai zauna, zauna, zauna malam, ya zo. Ai dole sai ka zo saboda wannan. Yawo, shi. Wanne?
Wancan.
Wannan?
A wancan mai.
Wannan?
Ana wancan wayar.
Okay.
Ba da lada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba da lada.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukin sarki, kamar yadda Dr. Abdullah ya gabatar, ni ya kamata in zauna a matsayin Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, in yi ta'aliki akan jawabi ko muhadarar babban malaminmu Professor Abu Abdurrahman Muhammad Sani Umar Jallemu. Sai dai gaskiya, saboda kada mu ci lokaci da yawa, kuma na tabbatar maganganun malam ta'alikin da suke buƙata ba shi da yawa. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi da sauran malamanmu gaba ɗaya, ya amfane mu da abin da ya faɗa. Abin da nake tafi da shi, kamar yadda Dr. Abdullah ya faɗa, kamar jawabin bayan taro, jerin gwanan lakcoci da aka yi masu taken Alƙur'ani zalla ko bijirewa Alƙur'ani. Yau muna 13 ga Rabi'u Thani 1447 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daidai da 5 ga watan 10 miladiya 2025. Wannan ita ce muhadara ta ƙarshe a cikin wannan jerin gwano da aka laccoci guda shida. Ta farko mai taken menene hadisi, menene kuma alaƙar da Alƙur'ani, wanda Sheikh Abu Maryam Muhammad Awwal Al-Limawi ya gabatar a masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya. Sai lacca ta biyu mai taken masu inkarin hadisi a jiya da yau, wanda Profesa Muhammad Thani Muhammad Thani Abubakar Birnin Kudu, Malam Abubakar Muhammad Thani Birnin Kudu, Profesa shine ya gabatar da ita a masallacin Markaz Imam Al-Bukhari. Lacca ta uku, tattar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a zamanin sahabbai da tabi'ai da na bayansu, wanda Farfesa Ahmad Murtala Mansur ya gabatar a masallacin Markaz Khulafa'ur Rashidin. Sai lacca ta huɗu, dalilan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isar da sako daga Alqur'ani, wanda Profesa Abdullah Pakistan da waɗanda suka taimaka masa saboda malam ba maya gari, a Malam Sheikh Shehu Mansur da Dr. Ali Yunus sai gabatar a masallacin Alfurqan. Lacca ta biyar, Yadda sahabbai su karɓa alƙur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda suka isar da shi, wanda Sheikh Nasir Yahya ya gabatar a masallacin Tudun Murtala a satin da ya gabata. Sai kuma wannan lacca tamu da muke ciki. Wannan jerin gwanan laccoci, manufarsu kamar yadda yake a bayyane shine jan hankalin al'umma domin su gane hatsarin wannan sabon salon, tsoho kuma sabo a lokaci guda, wanda yake janye mutane daga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kawo masa tasgaro da shubuhohi da nuna cewa wai su mabiya alqur'ani ne zalla, wanda fil haƙiƙa babun alqur'ani ba ne ba, bijirewa alqur'ani ne. Wanda suka shirya wannan shine wannan lajina wacce muke tare da ita, lajin du'ati sunna, wanda tattaruwa ta ɗaliban ilimi da malamai daga ɓangarori daban-daban na Ahlus sunna a wannan gari namu mai albarka na Kano, har ma da wajen Kano gaskiya, wanda Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Allah ya kara masa lafiya, shine gaskiya mai wannan tunanin, shi ya kafa tare da taimako da shawarwarin 'yan uwansa su Farfesa da su Dr. Bashir da sauran malamai. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Wannan kamar hakan ta faru a shekarar 2017, yanzu kamar shekara 8 kenan ko? Kamar shekara 8 ana wannan hidimar. Asalin abin da ya sa malam ya tunanin kafa wannan lajina gaskiya, saboda ƙalubalen da ake samu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Ahlus sunna din, wanda watakila babban aikin da ta yi cikin taimakon Allah da sa hannun Allah subhanahu wataala shine kakkaɓe fitinar Abdul Jabbar. Tabbas wannan lajina a cikinta ne waɗanda suka fita suka yi gwagwarmaya da Abdul Jabbar sama da kowa, kowa ba da gudunmuwarsa. Amma dai ba za a manta da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo ba, ba za a manta da Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki da na Kogo. Wayannan a cikin lajina su ne zakaran gwajin dafi, su suka fita suka tattauna kuma Allah ya ba su nasara. Kafin nan da bayan nan, su ɗin su biyun da wasu ma cikin 'yan uwa an yi rubuce-rubuce, an yi laccoci, an yi muƙabaloli hawa-hawa domin bice bidar Abdul Jabbar. Kuma cikin taimakon Allah subhanahu wataala kowa ya ga inda Allah Ubangiji ya kai shi da taimakon Allah, sannan dagewa ta malamanmu da kuma wayannan zarata cikin wannan kwamiti namu. Bayan nan gaskiya alhamdulillah wannan lajina ta ci gaba da ainihin dagewa wajen laccoci da daurori da shirye-shiryen gidan rediyo da na TV da kai ziyarori. Ƙarshen ziyara da aka kai, ziyarar ɗan anti. Wasu zarata a cikin wannan lajina sun sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu, sai ka tafiya takanas ta Kano, suka je wajen babban bataccen nan, babban ɗan kowa Allah, babban ɗan faila batacce halakakke sosai, ɗan anti a jihar Nasarawa. Suka je suka kalubalance shi, amma dai ji tsoro ya janye. Wannan lajina alhamdulillah tana iya magana wasu lokuta da gwamnati kan maslahohin al'umma. An yi ƙoƙari lokacin da ake cikin matsananciyar rayuwa, tsadar rayuwa ta fara faɗo wa mutane, lokacin da aka janye tallafi da sauransu, an yi rubutu an fuskantar da gwamnati. Lokacin da aka kama yaran mutane bayan zanga-zangan nan da aka yi ta tada hankali a gari, lajina ta yi ƙoƙari wajen jawo hankalin gwamnati. Babban tattaunawa da aka da gwamnati kuma a yanzu ake cikinta akan zancen Sheikh Lawan Triumph, Allah Ubangiji ya ‘yanta shi daga wannan matsala. Hakika lajina tana taka rawar gani gwargwadon iko, tana ba da gudunmawa wajen warware wannan matsala wacce muke cikinta. Allah Ubangiji ya kawo mana ta. A wannan lajina tana kira zuwa ga al'umma akan haɗin kai, a ba ta haɗin kai ta fuskar sauraro na karatuttuka na malaman sunna gaba ɗaya, kallo, goyon baya, shawarwari domin ci gaban ɗaukaka da kuma yaduwar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman 'yan social media, ta hanyar reposting, ta hanyar liking, ta hanyar sharing da sauransu. Mawadata su ma mana ainihin kira zuwa gare su da taimakawa wajen tallafawa wannan lajina ta ɓangaren buga littattafai ta malaman da suke cikin wannan lajina, Da kuma gabatar da ko ɗaukar nauyin shirye-shiryen da suke da su a gidajen TV da gidajen rediyo. Matasa muna neman haɗin kansu musamman wajen taimakawa wajen kawo kwanciyar hankali da dattaku da girmama malamai da girmama furfuran masu furfura. Allah Ubangiji cikin Alƙur'ani yana cewa qul li ibadi yaqulu allati hi ahsan, a ga wa bayi duka su faɗi magana mafi kyau, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, a kyautata, Allah na san masu kyautatawa, ko a cikin raddi, ko a cikin rigima ta tabbatar da sunna, ko a wani irin mataki. Muna tunatar da 'yan uwa gaba ɗaya cewa akwai ladabi, akwai girmamawa, akwai mutuntawa, akwai haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa. Kira na musamman kuma ga gwamnati. Gwamnati ta yi ƙoƙari a wannan ƙadiyar da muke ciki ta Sheikh Lawan Abubakar Triumph, batun shura da ta kafa, alhamdulillah mun ji daɗi gwargwado. Wanzu dama akwai shura, amma aka ɗauki wannan ƙadiyar ta Malam Lawan aka danka ta a hannun shura. Saboda haka yanzu amanar gwamnati ta koma wuyan shura. To muna tunawa shura faɗin Allah subhanahu wataala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih inna Allah kana sami'an basira. Da Allah malamai ne 'yan shuran nan da manyan mutane da dattabai da 'yan kasuwa manya a wannan gari, muna jan hankalinsu, muna faɗakar da su, muna tunatar da su kan yin adalci da tsayawa akan gaskiya da kaucewa duk wani abin da zai kawo rashin fahimta, zai kawo tashin hankali a wannan ƙasa ta mai albarka. Hakika zaman lafiya shine manufar dukkanin mai hankali, domin ba a bauta wa Allah sai ƙarƙashin zaman lafiya. In ana yaƙi da mutane ba sa iya komai sai tsira da ransu, ba sa bauta wa Allah, ba a ɗaukaka sunna, ba neman arziki, ba kwanciyar hankali, ba komai. Saboda haka lallai kwanciyar hankali babban abu ne da muke fatan gwamnati ta kula da shi. Lallai mu Ahlus sunna, alhamdulillah, a tarihin mu kowa ya san yadda muke kula da wannan ɓangaren. Ahlus sunna a tarihin su ba a taba jin sun tada hankali ba, ba a taba jin sun zalunci kowa ba. Muna fatan wannan din ya zama dalilin da ya sa a mana adalci, wannan ya zama dalilin da ya sa a kyautata mana, a yi mana ainihin hukunci da abin da yake na gaskiya, ba wai a yi mana wata alfarma ba. Hakikatan gaskiya ɗaya ce. Abin nan da ake tattaunawa kowa ya san cewa an wuce gona da iri wajen siffanta shi, wajen suranta shi, wanda ƙarshe in ba a tsaye da abin a inda ya kamata ba zai iya kawo fitintunu wanda ba a fatan su. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya, ya ɗauke mana wannan musifa. Muna da wakilai a cikin shura, akwai malamai, akwai attajirai, akwai masarauta, duka Ahlus sunna bihamdillah. A cikin gwamnatin da ko ina mun san muna da wakilai, mun dogara ga Allah, sannan mun jingina musu wannan masuliya. Allah Ubangiji ya ba su iko su sauke. Bai kamata ba ko kaɗan gwamnati ta yi sakaci, kowane irin sakaci, a kawo ƙarshen wannan matsala cikin zaman lafiya. Muna godiya ga malamai waɗanda suka kafa wannan kwamiti, da waɗanda suke ba shawarwari, da waɗanda suke jagorantar mu akan aikata daidai da ainihin ɗaukar matakai na daidai. Mun gode wa Allah, suna muna miƙa godiya a gare su, muna jinjina musu. Masallatan da muka wannan laccoci duka da na faɗa, Allah Ubangiji ya saka wa limamansu da alkhairi, ya saka wa waɗanda suke ainihin gina masallatan da waɗanda suke kula da masallatan da 'yan agaji da ake gayyatowa da na masallaci da ba na masallaci ba, duka muna godiya a gare su. Gidajen TV da sauran 'yan social media dole ne a jinjina musu, a yabo a gare su. Ba mu da abin da za mu ba su sai dai kamar yadda annabi ya ce mu ce musu Allah ya saka musu alkhairi, jazakumullahu khairan. Domin gaskiya ko ina wannan sako alhamdulillah yana shiga lungu da sako. Allah ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa addininsa. A ƙarshe muna addu'a ga Kano, wannan gari da yake cibiyar musulunci a duk Afirka gaba ɗaya. Allah ya kara Kano, Allah ya kara albarka a Kano, Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali da ci gaba da arziki a wannan gari namu mai albarka. Arewacin Najeriya da yawa ana cikin matsaloli, nan Allah ya kare. To duka sauran garuruwan Su ma Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki, Allah ya yi musu damuwarsu. Najeriya gaba ɗaya ƙasanmu ce, a cikin da aka haife mu, a nan muka koyi karatu, a nan muke samun abinci da abin sha. Allah ka kawo aminci a Najeriya. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu hankali. Allah ka mana maganin azzalimi a duk inda suke. Allah ka ragarga da azzalumai. Falastinu yan uwanmu suna cikin mataki na gargara, amma ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Ya Allah Ubangiji, gare ka muke komawa. Allah ka zama gatansu, Allah ka zama gatansu, Allah ka zama gatansu. Duk wanda suke gaba da su, suke sa hannu a wajen rugurguza wannan qadiyya ta Palestine, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka ɗauki mataki a kansu, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ƙasar Sudan, makociya kuma uwa gare mu, ita ma tana cikin yanayi na ban tausayi, na tashin hankali. Dole ne mu musu addu'a, Allah Ubangiji ya kawo ci gaba da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Allah ya kawo ƙarshen yaƙin da suke ciki. Ƙasa mai tsarki, ƙasar kowane musulmi, tana tsaka mai wahala, wannan su ja, wannan su ja. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji su ma ya ba su nasara, ya miƙar da tafiyar su. Allah Ubangiji ya ba su ikon ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora musu. A ƙarshe akwai wani, to dukkanin musulmi gaba ɗaya, amma akwai ɗan uwa da ya ce, da aka ce yana cikin masu taimakawa ƙwarai akan harkar da'awa, ya roƙi a sashi a cikin addu'a dan yana cikin wani halin ha'ulayi. Allah Ubangiji ya shige masa gaba, ya yi masa damuwa. Kowa da buƙatarsa, Allah Ubangiji ya biya masa buƙatarsa alkhairi. Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Allah kuma mai da kowa gidansa lami lafiya. Allah kuma ya ƙara sada mu a irin wannan taro mai albarka, ya mai da malaman musamman gidajensu lafiya. Profesa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya datar da shi kan wani alkhairi, ya saka masa. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Rufe za ka yi.
To, astaghfirullah alazim. Assalamu alaikum.
Ya za ka rufe ga mai gabatar da taro da rufe ba za ka rufe ba? Ba haka ake. A'a. Kawai kai bayanin ka, ka tsaya kawai. Jama'a saurara, kai zauna malam, zauna, zauna. A Professor Muslim Ibrahim, Allah ya saka mai da alkhairi, ya isar da sako mai kyau, wanda kuma da yawun mu da amincin mu ya isar da wannan sako, musamman akan wannan qadiya da ake ciki. Cikin abin da sakataren gwamnati ya mana bayani, ya mana alkawari, kowa ya ji cewa za su yi adalci akan wannan abu. Kuma ya ce gwamna ya ce a gaya mana cewa shi ba ɗan kowane ɓangare ba ne. Kuma wallahi haka ya faɗa. Ya ce kuma ya ce in an danganta shi da wani ɓangare an fa tauye shi, da ka shi uban kowa ne akan. To shi kenan, idan an kawo ƙarafin ɗan uwa Malam Lawan Abubakar Triumph, kuma gwamnati ta karɓi ƙorafin, to mu ma muna da ƙorafe-ƙorafe ba ɗaya ba, ba biyu ba, na wasu da aka kawo, kuma an je sakataren gwamnati ya karɓa, an saka a media, ko ba ka ba ne? Daga cikin mafi muni a cikinsu akwai wanda ya faɗi maganar da muninta ta isa ni bar ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sifanta annabi da raƙumi. Ka duba raƙumi fa. To yana cikin adalcin da shi Profesa Musulmi ya faɗa, ita kwamitin shura idan ta kira Malam Lawan ta zauna da shi, to duk waɗannan mutane sai an kira su ma an zauna da su. Su zo su zauna su ma su yi bayani. Mu a shirye muke, za a zo a yi bayani, su ma su zo su yi bayani. Ina fata an fahimta. Kuma muna fatan kar mu ji maganar Malam shi kadai, dan ba shi kadai ba ne ba. An fahimci wannan? Na san mantawa kai, shi yasa nace kar ka rufe. Yawwa, su ma sai an kira su, kuma duk muna da takardu da lauyoyinmu da komai, kowa sai an kira shi yayi bayani, kuma yayi a fili dalla dalla, insha Allah ta'ala. Allah ya ganar da mu. Abu na biyu yana cikin abubuwa masu muhimmanci, insha Allah ta'ala, cikin mahalarta wannan taro mai albarka akwai Ambassador Abdulkadir Muhammad Koguna, jagora kuma shugaba na wannan kwamiti wannan masallaci. Muna masa addu'a, muna masa fata alkhairi, Allah saka masa da alkhairi, ƙoƙari da hidima da yake a wannan masallaci. Akwai Professor Muhammad Kabir Kofa, akwai Dr. Nura Abdullahi, akwai Dr. Muhammad Al-Hassan, akwai Sheikh Miftahu Shitu, akwai su Malam Rabi'u Abdullahi, Alhaji Rabi'u Abdullahi, su Alhaji Ado Ali, su Malam Isa da sauran duk sun zo wannan guri gaba ɗaya. Da ƙarshe ku samari yan Allahu Akbar. Ai ba ku da shakka akan inganci wannan lacca ko? To da Allah cikin wafa'in da za a yi wannan lacca da aka yi ta guda biyar ko shida, In Allah ya sa da muna so mu samu zaratan samari matasa maza da mata wanda za su rubuce wannan lakca. Kuma ina roƙon alfarma wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Yahaya Adamu Mai Kifi, ya buga wannan littafi don Allah. Wannan lakcoci da aka yi guda biyar, guda shida, mu za mu sa ɗaliban ilimi su rubuce su gaba ɗaya, sannan za mu sa 'yan boko a cikinmu masu turanci su fassare su da turanci, sannan za mu kawo wa hukumar masallacin Masjidin Rahama ita kuma ta buga wannan lakcoci da aka gaba ɗaya. Ka gani mun ji a jiki cewa lallai mun yi khitamuhu miska cikin masallaci. Ko bai yi magana ba, insha Allah na san zai da ikon Allah da yardarsa. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa aljanna makoma. Me kuke tsammani mu ce da ku? Muna muku fatan alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya tsare mana rayuwar mu, Allah ya sa mu cika da imani. Malam da ya gabatar mana da wannan lecture, Professor Muhammad Sani, Allah ya kara masa lafiya da imani da haƙuri da kwanciyar hankali. Allah ya sa ya daɗe yana yi, mu ma kuma mu daɗe muna yi, kuma kuma ku daɗe kuna yi. Ko mu gama, Allah ya taimaki sunna, Allah ya ƙarfafa sunna, Allah ka raya mu akan sunna, Allah ka raya mu akan sunna, Allah ka matar da mu akan sunna, Allah ka ɗauki mu akan sunna. Sha'a man sha'a. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.